Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar makauniya kashi na 25. Na shiga uku ne Hafsat. Salma, me na tare miki ne? Zarra da kika fita tsakaninmu. Dukkanin mu ƙungiya guda muke ta zaman kanmu tun a makaranta. Kika fita sannan kika aure mutum mafi kololuwan nasara. Dalilin da yasa kika shiga hanci na da ƙuduri ne kenan. Wallahi sai ki rabu da auren nan kin dawo ruwa. Aniya ki tafi ki Salma. Ba na fatan sake kasancewa cikin ɗaya daga cikin ku. Na riga da na tuba, sannan har abin da na yi da aure na wallahi na tuba, na yi ne saboda rashin lokaci na da mijina ya shiga. Domin a da muke tare ko da yaushe ai ban yi ba. Mukamin nan da ya samu ya zama na bai da lokaci na shine ya saka ne duk abin da na yi ɗin. Ki rufa min asiri, kar ki fitar da hoton nan. Wallahi zan baki kuɗin da kika buƙata. Na basa kuɗin, auren nake so ki rasa. Ki haƙuri, kar ki zama su da raba ni da mijina, mafarki na na kullum. Idan bata raba mu ba, ni zan rabu da ke yanzun nan. Fasika mushrika algunguma. Ahmad ya faɗa wanda suka shigo tare da Usman. Lokaci guda hankalin Hafsat ya tashi, duka ta tana ba haƙuri da roƙon gafararsa. Nan take rufe ta da mugun faɗa da kuma duka. Duk bugun da yake mata bai dame ta ba, ta riƙe tana kuka da roƙonsa, yana tura ta tana riƙe rigar tasa. Usman da ya daka Salma da Barde tsawa, nan take suka fita sum sum sum. Hafsat, ki a shekara da kiyashi ce ɗaukar mara sani na yana na sanin ki a yau. Ashe har ƙungiya gare ku ta badakala ko to da halinki kuma a yau ba sai gobe ba zaki bar gidan nan. Don Allah Ahmad, kai haƙuri ka yafe mini, wallahi na yi nadama, na gane kuskure na, ka taimaka ka yafe mini. Ta fashe da wani azababban kukan nadama. Ba zan iya yafe matar da ta ci amana ta ba. Duk maganar da kuka yi mun ji, kuma a yau zan datse igiyoyin aure na da ke kanki, domin ban ga amfanin zama da ke ba. Kar ka soma. Usman ya katse shi da sauri kafin ya daura da ciwo. Idan akwai laifin Hafsat, kai ma da naka. Hafsat ta tuba daga ƙungiyarsu ta mushrikai ta aure ka. Duk da bata ƙaunar ƴan uwa da duk wanda ya raɓe ka, amma tana ƙaunar ka, sannan tana baka duk kulawa da ta dace. Matsalar da ya sa ta kauce hanya laifinka ne. Tunda ka zama baka da lokacin iyalinka sai na aikinka. Kar ka manta ka taɓa sanar da ni hakan. Wannan babban kuskure ne da magidanta ke, saboda haka ka yafe matarka, ita ma ta yafe maka, ku yi zaman ku. Sai da dama zaman aure duk haƙuri ne a cikinsa. Idan ma ka sake ta, ƙungiyar tasu za ta kuma janta ne. Kaga ba za ka so hakan ba kai ma. Numfashi Ahmad ya sauke, ya yarda da maganar Usman ɗin, kuma dole ya zauna da ita ko don tsetar da ita daga ƙara afkawa halaka. Fita ya falon kamar kububuwa yayin da Hafsat ta dinga jero addu'o'i da godiya a gurin Usman ɗin. Bai tanka bai bayan Ahmad ɗin. Wannan kenan. Hukunci da aka yanke wa Alhaji Tafida shine na kisa ta hanyar rataya. Ranar da abin zai kasance duk ƴan uwansa sun je. Daga kan mahaifinsa har wasu daga cikin ƙannensa. Haka matarsa da yaransa Saif da Reham. Amma ma sun je, Sadiq, Fisu da Zahara. Babu wanda bai yi kuka ba saboda irin mugun halin da ya kasance. Shi gashi nan ba mahaukaci ba kuma ba mai hankali ba, ga wani irin ja jikinsa duka ya koma to jinin al'umma ya sha. Cikinsa kuwa kamar mace mai cikin wata 9. Yaransa sun yi kuka da tar da halinsa, gashi sai ƙara tona kansa asiri yake. Da rashin imani na mutum sai ya tausaya halin da Alhaji Tafi da ya kasance. Haka aka rataye sa cikin mawuyacin hali da yake ciki. Allah ka raba mu da mummunan ƙarshe, ka sa mu cika da kyawu da imani, amin. Alhaji Tafi ne dai tashi ta zo ƙarshe. An zo a banza an koma a wofi, sannan shi ake kira baɗi bare. Sannan tabbas sandar makauniya ba ta kora saniya. Wannan kenan. Jiki a sanye dukkanin suka dawo gida, kowa ka kalla fuskar sa cike take da damuwa. Sai lokacin hankalin Ammi ya kwanta, duk da ta yi kuka ganin halin da ya kasance, amma bai kai kukan da ta yi lokacin da take roƙon sa ya yafe wa mijinta ba, kar ya kashe shi ba. Ta yi tausayi akan ba a ja shari'arsa ba, gudun bugun farko aka yanke masa hukunci. Akan hakan ne ma yasa hankalinta ya kwanta. Sadiq da Fisu suka shiga makarantar yaƙi da jahilci, abin ya zo musu da sauƙi kasancewar a da sun yi ɗanyi karatu. Haka Zahra secondary ta shiga, nan take aka mata jarabawar JSSCE. Allah ya taimake ta ci gaba da taimakon lesson da ake musu a gida, kai tsaye ta fara SS1. Haka Islamiyya daga aji 4 ta fara, ita da Fisu duk ajin su guda. Sadiq kuwa malamin da ke koya musu shine yake masa a gida, kasancewar mahaifinsu ya bar musu gado mai yawa. Sai Sadiq ya faɗa kasuwanci, da dare kuma ana musu karatu. To bayan wasu watanni Ahmad ya cika shekaru 4 akan mulki. Ta ce ba zai kuma neman takara ba, abin da ya girgiza mutane ba, ba a taɓa samun irin haka ba a duk faɗin duniya, ba ma Najeriya ba. Gashi dai an ji daɗin mulkinsa, amma ya faɗa idanunsa toka ya ce ya gama. Sai mataimakinsa ne ya fara yaƙin neman zaɓe, mataimakinsa kuma ya dace ya ci saboda akwai yaƙinin zai yi adalci tamkar Ahmad ɗin. Haka ne ya saka ya tattara ina shi ina shi ya bar gidan gwamnati ya koma gidansa. Tsakanin sa da Hafsat kuwa baya baya ne, babu wani armashi zaman nasu. Yayin da ita kuma jikinta ya wani mugun sanyi, kullum tana ƙudundune da hijabi. Har roƙonsa ta za ta fara zuwa islamiyyar matan aure, bai hana ta bai barta ta fara zuwa. Haka ne sa jikinta kuma yin sanyi da nadama. Ko a gida Sai dai ka ganta da Qur'ani ko wani littafi tana karatu. Haka yanzu ba ta wasa da sallah, lokaci ne za ta tashi sai dai ajizanci wata rana irin na ɗan adam. Ahmad yana gurin lokacin da aka yanke wa Alhaji Tafi da hukunci. Haka ne ya ci gaba da bibiyar Zara duk da tana lura da shi kuma ta san abin da ke kawo shi. Amma ta share sa domin Sarai matar Usman yayarta ta mata bayanin komai, amma ta share sa duk da ita ma ta san akwai soyayyarsa a zuciyarta. Kwanci tashi asarar mai rai tun ana satuka har suka juye watanni yayin da wata ke koma shekara. Amma ya damu sosai domin ya sanar da Zara ƙudurinsa. Sai dai ta ce a tafo sai ta yi da secondary sannan za a yi maganar auren su. Sab kuwa duk yana kallon sa amma bai ce komai ba domin yanzu tare suke ɗaukar karatu da Sadiq da dare. Ya ɗauki shawarar mahaifiyarsa akan wutsiyar raƙumi ta fai nesa daga ƙasa. Ya shafa wa kansa lafiya kawai. Bisu wani Alhaji Nura nan layin su yake nuna yana son ta. Matarsa guda kuma Allah ya mata rasuwa da ciki tsoho. Sai yaran su biyu da ta bari. Kadan sun shirya kansu aka yi maganar aure, amma ta faɗa masa komai na rayuwarta, shi ma kuma dama an faɗa masa. Ya ce ya ji ya gani yana ƙaunarta hakan ai ba yin kanta ba ne ba. An ɗaura auren su inda ta tare gidanta kuma ta damƙe yaransa hannu biyu ta ci gaba da neman iliminta. Zara ce zaune a falo tana karatu, kasancewar suna gab da zana jarabawa second term tunda yanzu SS2 take. Ta ji an yi sallama. Ɗago kai ta tare da amsawa. Ai da sauri ta miƙe tare da zaro ido baki buɗe ta furta, "Zuhura." Fuska ta ɗauke da murmushi ta ƙaraso ta ce, "Ƙwarai Zara ƙawata ni ce." Da fara Zara ta ƙarasa suka rungume juna suna nuna farin ciki. Zara ta ce, "Sai kuma sama ko ƙasa muka neme ki muka rasa." Ta ce, "Halan kin koma garin ku ne? Gashi ba sallama kuma ban san gidan ku balle mu je cigiya." Zauna suka daidai fitowar Amma ta ce, "Ba uwa muka yi?" Zara na murmushi ta ce, "Eh fa Ammi, ai ta ce Zuhran da nake baki labari." "Allah sarki, sannan ki da zuwa." Har ƙasa ta duka ta gaishe da Amma ta amsa cikin fara'a, wucewa ta ciki tana kwalawa Hanna kira. Zura ta ce, "Na taya ki murna ƙwarai da samun lafiyarki." Da sauri Zara ta ɗago. "Ta yaya kika sani bayan kin ce ba a garin nan kike ba? Ko da ma baki tafi ba ne ba amma kika bar gidanmu?" Murmushi ta kafin ta ba da amsa. Hanna ta ƙara hannunta riƙe da babban tire da ta ajiye saman center table. "Sannu da zuwa," Hanna ta faɗa. Ɗago da za ta yi ta ga Zuhura. Ita ma ɗauke da mamaki ta ce, "Baiwar Allah, dama kina nan?" Daga Zara har Zuhura murmushi suke. Zara ta ce, "Ni ba na tambayar da nake mata kenan." "Ai ko gara ki tambayar mana ita. Ke ko Zara, ke ko Zuhura, sama ko ƙasa sai muka rasa ki?" Ta faɗa tana tafiya. "Bari na koma kicin, sanwa nake." "Ba komi Hanna, nagode, san da ƙoƙari." Zara ta ce, "Ke nake sauraro Zuhura." Ruwa Zuhura ta tsiyaya ta sha sannan ta ajiye komai ta dubi Zara. Ta ce, "Aiki na ne ya ƙare a lokacin, shi yasa na tafi." "Ban gane ba, aikin me kike yi?" "Komai zan sanar da ke Zara, amma ina so ki fahimce ni sannan ki saurare ni da kunnen basira. Sunana Zuhura ne kamar yadda kika sani, sai dai ni ma baiwar Allah ce kamar ki. Sai dai jinsin mu ba ɗaya ba. Bi ma'ana ke mutum ce bil adam, ni kuwa na fito daga jinsin aljanu, ni ba mutum bace ba kamar ki." A mugun firgice Zara ta tashi daga kusan da Zuhura take, jikinta na mugun rawa za ta fasa ƙara Zuhura ta katse ta. "Kar ki ƙara, bana so kowa ya san da haka. Da cutar ki na zo yi da tuni kin riga da kin mutu Zara." Kasa yin ƙara ta sai dai har lokacin jikinta bai bar rawa ba ta ce, "A jana muka kwana tare da ke, muka ci abinci tare, mu yi komai tare, na shiga uku ni Fatima Zahra." Rushi Zuhura ta ce, "Da cutar ki na zo yi Zara, ba zan zo a siffar mutum kamar ke ba. Abin da nake so ki sani, tun kina yarinya muna wasa tare mu uku. Ke, ni da kuma Hisham, kasancewar gidan da kuke mu ma muna cikin sa. To ko da aka gyara gidan kuka shigo ba mu fita ba, amma mun keɓe gurin, mun keɓance gurin mu daban. Da ku kuna rayuwar ku muna tamu. Kin kasance yarinya mai son wasa, haka ya saka ni da ke nake sa ki sai na fito a mutum muna wasa. Ba a gani na amma ke kina gani na. Shi ma Hisham da yana can bangon duniya, ko da ya dawo sai ya ce kina burge sa, sai muke wasa tare. Duk da shi ba kamar mu ba ne ba, ya girme mu sosai, amma yakan yi shigar yara kamar mu yi wasa. Akwai lokacin da muka tafiya ni da babata zuwa can yanki, sai kuka ci gaba da wasa da Hisham da maimakon ya dinga ɓoye kansa kamar yadda muke, sai ya dinga fitowa kowa na ganin sa amma da siffar yaro. Ranar da mahaifinki zo ya ɗauke ki saboda zaki yi homework ne, amma kika zauna kina wasa da shi. Kuma baya son wasa da karatu, hakan ne yasa ya ture sa ba tare da ya sani ba har ya masa illar da ya faɗa ɗin nan. Zuwa yanzu jikin Zara ya daina rawa domin duk abin da Zura ta faɗa gaskiya ne. Duk da tana yarinya ƙarama amma tana hangen lokacin. Zara ta ja numfashi kana ta ce, "To me ya da ke cikin rayuwata kuma?" "Hisham ne, saboda takurawa rayuwarki dai akan dole sai ya aure ki. Gabaki ɗaya jinsin mu ba sa maraba da hakan domin kowa ya san abu ne da ba zai yiwu ba. Amma shi na ce gashi ya hana kowa duban ki a mace sai Sef, shi kuma a lokacin jikinki yake so.
Na je masa a siffarki domin na hargitsa tunaninsa, na ci nasara domin ya faɗa kokonto har ya faɗa ƙaunarki ta gaskiya. Dalilin da yasa nake zuwar WhatsApp kenan don kar ya sami damar kusantar ki. Shi ko Hisham duk daren duniya sai mun yi artabu da shi akan zuwar miki da yake. Idan baki manta ba, kin sha iske ni cikin wani yanayi ko ki ji kamar ana dambe, sai ki shigo ki ga ba haka ba ne ba. To duk tsakanin mu da Hisham ne muke faɗa. Shi a dole sai ya aure ki, ni kuma na ce bai isa ya cutar da ke ba, tunda shi ba jinsin ki ba ne ba. Numfashi Zara ta sauke tare da matsa kusa da Zuhura ta ce, na gode ƙawata, tabbas da mutane da aljanu ana samun na banza, sannan kuma ana samun na kirki. Ban san da bakin da zan gode miki ba. Babu godiya tsakaninmu, dama na zo na miki sallama ne domin zan bar wannan yankin, sannan da kuma taya ki murna auren ki domin ba zan samu halarta ba. Aure na kuma ai ni ko bai ko na ma ba a yi ba. Na san za a yi nan kusa, amma zaɓin ki ne ban sani ba. Ahmad ko Saif ko kuma wani ne daban. Murmushi Zara ta tare da jan dogon numfashi. Zura ke kam yake cewa, Zura kikan kin san ba zan zaɓi Saif ba, sai da ko Ahmad ɗin idan ni rabansa ce. Allah ya tabbatar da alkhairin sa, ni zan tafi. Na gode Zura, Allah ya saka miki da alkhairi, ke ma ya baki miji na gari. Amin. Sai da ta sallama da Amin da Nisa ta fita a gate ta gaida Musa sannan ta wuce nahiyar su. Murmushi Zara ta yi aranta tana yi wa Zura fatan alkhairi. Wannan kenan. To tana SS3 aka saka ranar aurenta da Ahmad, inda Saif ya ce wallahi ba zai iya zama a garin ba, yana gani wani ya auri Zaran shi ba. Wannan kenan. To kwashi tashi asarar mere, Zara na kammala secondary aka sha bikin su da Ahmad. Wannan farin cikin da ya kasance abin ma baya misaltuwa. Biki ya kai sosai da yayan gata, inda misalin 5 na yamma aka kai Zara ɗakin mijinta. Alƙawarin Allah ya kullu, ko a mafarki bata taɓa zaton wai Ahmad za ta aura ba. Amma hukuncin Allah shine daidai. Rana Hafsat ta yi kuka kamar babu gobe, wai yau ita Ahmad ke wa kishiya, kishiyar ma da Zara yarinyar da ta raina ta. Amma ya ta iya haka za ta rungumi kaddarar ta zauna da Zara. Duk da ba haka ranta ya so ba. Mahaifiyar Ahmad Hajiya Batula tana murmushi ta dubi ɗan nata ta ce, Babana, irin wannan farin ciki haka? Ko ranka na farko bana jin ka kasance a haka. Wannan murmushi yana murmushi ya kuma sosa ƙeya. Hajiya Anti ta ce, a yaya bar min ɗaya ya sha iska. Ai yaro na ma na da haƙuri da ya iya kaiwa wannan shekarun da Hafsat. Oh, bayan shi zaki zabi kenan, to ai shi kenan. Ni da ma kullun kin sani ina bayan yaro na ne. Shi dai bai iya cewa musu komai ba. Usman ya ja shi suka fita, sai tsokanar sayan uwa suke yi. Bayan sai da sallar isha Usman ne ya raka shi har gidan amarya, da yake ba gida ɗaya aka ajiye su ba. Ya ce bai da wannan tsarin, ya fi ƙaunar kowace da gidanta. Hakan kuwa sosai yawa Zahra daɗi a ranta. Amarya baki laifi irin wannan rufa haka? Cewar Usman bayan sun shigo ɗakin, bata iya ɗago fuska ba sai murmushi da take ta cikin mayafi. Zauna suka yi, Ahmad na bakin gado, Usman saman kujera. Ruwan fuska ake mana amarya, ko sai mun saya ne? Gyaɗa kai ta cikin mayafi alamar eh. Duka suka sanya dariya, Usman ne ya ƙara magantuwa. To nawa za a sayar mana? A hankali ta ce, daidai da aljihunku. Dariya suka yi ce, idan daidai da aljihunmu ne to ki ce amaryar tamu mai tsada ce. Kai ango sai ka sayi fuska mu ga amaryar taka. Yana murmushi ya ce, na sayi fuskar da kuɗin da ke aljihuna a yanzu. Ha ha ha, Usman ya saka dariya kafin ya ce, to ai shikenan, na lura ba a so daga fuskar nan, ni zan wuce. Ina muku addu'a da fatan alkhairi da samun dawwammamen zaman lafiya. Amin, mun gode, amin amini na gari. Murmushi tare da ba su hannu suka tafa har gurin motar sai raka, sai da ya fita sannan ya dawo ciki. Da sallama ya shiga ɗakin, amarya na zaune har yanzu da inda ya barta. Ya ce, amarya na fasa fuskar nan, ya kamata a buɗe min na gani. A hankali ta sa hannu tare da buɗe fuskar. Masha Allah, ya furta tare da samun guri ya zauna. Alƙawarin Allah ya cika, ya furta kafin ya ɗaura da cewa ya kamata mu yi alwala tare da sallah domin nuna godiyar mu ga sarki Allah. Ba musu ta sako kama hannunta ya suka nufi bathroom. Duka suka yi alwala sannan suka fito da duma suka shimfiɗa musu ta zaro hijabi suka gabatar da nafila raka'a biyu. Sun yi addu'o'i sosai sannan ya jawo ledar kazar da suka shigo da ita. Sun ɗan ci kaɗan, Zara ta sha madara ta tashi ta nufi gado. Har za ki kwanta ba ki ci sosai ba. Na ƙoshi ne, bana jin yunwa ko kaɗan. Anya kuwa? Allah da gaske nake, ka san da wuri aka kawo ni. An aiko mana da abinci sai da kowa ya ce ƙoshi suka tafi ma. To masha Allah, shi ma kaɗan ya ƙara ya tashi tare da kai ta cikin firjin kicin sannan ya dawo ɗakin. To fa Ahmad, an ci amarci. Zara kam ta ba da kai yadda ya kamata, duk da ba wai taɓa ba, amma yanayin da Hisham ke zo mata a bayansa ta san wasu abubuwa. Ba ta walar da shi ba, shi ma sosai ya ji daɗin haka ɗin. Da safe kuwa sai sun ne kai take, shi kuwa ya ba ta dinga janta a jiki. Cikin ƙanƙanin lokaci suka wani mugun sabo na gaske. Ƴan uwansa da kowa suna ƙaunar ta, haka ita ma tana girmama su da kyautata musu. Shekara guda ta haifi ɗanta namiji sai Ahmad. Murna gurinsa da danginsa ba a magana.
Shekarar Zahra 3 gidan Ahmad ta haifa masa yara biyu, duka maza. Mahmud ne babba, wato Irfan, wanda ya amsa sunan Dadi, sai na biyun Ahmad, sunan mahaifinta kuma sunan mijinta, suna kiransa da Aiman. A lokacin da aka bikin Sadiq da Reham, Saif kuma da Rabia, ita ma familin su ɗaya, bayan ya dawo daga gudun hijirar da ya ne. Ƙanin mahaifinsa ya bashi ‘yarsa, wato magajin gari. An sha shagali, Nafisatu baya da yaranta biyu mata, sun zama huɗu kenan da yaranta da yaran mijinta da ta haɗa. Hana da Musa kuwa suna tare da Ammi, shi da shansu duk wata ɗawainiyar su Sadiq ya ɗauke, domin sosai ya arziki sanadiyar juya dukiyarsu da yake. Wannan kenan. Wata uwar ƙara ta saki tare da tashi zumbur daga baccin da take, ta haɗa wata uwar zufa tamkar wacce ta shiga ruwan sama mai ƙarfi da ke ta idanuwanta jajira yana tashin hankali mai tsanani ya shiga sassan jikinta. Zahra, lafiya? Ita ce tambayar da Ammansu ta mata. Shiru tana zazzara idanuwa. Alhaji Tafida, ya Sadiq, Fisu, Ahmad, Saif, Hisham da Zuhura. Ina na san su? Amma ta ce, wai Zahra, lafiyar ki kuwa? Ki tashi kai wa tsoho kuninsa. Kin kwanta kina bacci tun 1 na rana, gashi har 5 ta yi. Bayan kin san baccin yamma ba shi da kyau. An ta saka ta shafe zufar fuskar ta ce, Ammi, bari ki ji kaf labarin da ya faru ta bata. Dukanta Amma ta girgiza kai ta ce, Zahra, mafarki kika yi. Idan za ki kwanta ki dinga yin addu'a, kin ji ko? Ta amsa da to kafin ta tashi ta ɗauki kwanukan kunun zuwa gidan tsoho. Ko da ta je ta bawa kakanta labarin mafarkin da ta yi, tsoho ya wa jikarsa addu'o'i sosai, ya ce, idan za ki kwanta ki dinga addu'o'i, sannan ki daina kwanciya da yamma. Ta amsa da to tsoho. Fita tana tafe tana tunanin wannan curarren mafarki da ta yi. Tun daga rayuwarta ta gidan Hanne da Musa da aljani Hisham da Zuhura. Alhaji Tafida, ya Saf da Reha, sannan Sadiq da Fisu. Sai Ahmad gwamna da kuma matarsa Hafsat da abokinsa Hisham. Wai ashe duk labarin mafarkin Zahra ne. To alhamdulillah. Ana muka ƙarshen wannan labari namu mai suna Sandar Makauniya, wanda ya kasance tun daga farkon sa har ƙarshen sa a matsayin mafarki. Da fatan kun ji daɗin shi kuma ya nishaɗantar da ku, ya faɗakar da ku. Bisalam. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.